Mu tashi sabuwar sura, suratul Muzammil.
Allahu Akbar.
A ma'anar muzammil wato mai lulluɓa ke. Al-muzammil mai lulluɓa. An kira wannan sura, an kira ta da wannan suna. A kusan wannan shi da sunan da ta yi da aka santa da shi, ba sura ce wadda take da sunaye fiye da guda ɗaya ba. Sura ce ana kiranta suratul Muzammil, kuma an kira ta da wannan suna imma saboda an buɗe surar da wannan sifa da ita, ya ayyuhal muzammil, kamar da aka kirawo surar da take gaba al-mudaththir, an buɗe ta ya ayyuhal mudaththir, ko kuma ya kasance an kira ta da al-muzammil, wato wannan sifa da Allah ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar suratul muzammil, kamar kace suratul Muhammad, suratul muzammil, suratul mudaththir, domin duk suna ne da Allah ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita. Sura ce Makkiya, an saukar da ita a Makka, kamar da za mu ji ma tana daga cikin farko-farkon surori wadda suka sauka. Tare cewa a wannan sura, ƙarshen suran nan, bayan an saukar da suran nan, amma ƙarshen sura inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak, ita ce aya ta ƙarshe ta wannan sura. Amma ita wannan ayar ba a saukar da ita tare da wannan surar da baki ɗaya ba. Ma'ana farkon surar shine wanda aka saukar, amma bayan wasu shekaru sannan aka saukar da inna rabbaka ya'lamu, domin ƙarshen surar yana shafe hukuncin farkon surar. Farkon surar wajabcin ƙiyamun laili a farkon musulunci, ƙarshen surar shafe wajabcin ƙiyamun laili daga wajabci zuwa mustahabbanci, amma a tsakaninsu akwai shekaru. Shi yasa malamai suke tattaunawa, wai suna cewa in wannan surar ina farkonta makiya ce, amma daga inna rabbaka madaniya ce. Wasu cewa a'a, shi ma inna rabbaka shi ma makiya ce, kafin annabi hijira aka saukar. Duk da kan cewa sun haɗa akan cewa farkon surar ya daɗe da sauka, sannan aka saukar da ƙarshen surar, kamar yadda ruwayoyi da dama suke nuni zuwa haka. Amma yadda yake cewa to ƙarshen surar a Maka ya sauka, ma'ana kafin annabi ya hijira ko bayan annabi ya hijira. Magana fi inganci sura ce makiya, cewa hatta ƙarshen ma ya sauka ne kafin annabi ya hijira, tare da cewa dai ƙarshen surar ya farkon surar ya sauka da wasu shekaru sannan aka saukar da inna rabbaka. A ita wannan sura, suratul Muzammil, a su ita ce tana daga cikin farko farkon saukar surori. In ma ka ce ita ce sura ta uku, in ma ka ce ita ce sura ta huɗu. Farkon abin da ya fara sauka shine farkon suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan bayan wannan sai kuma suratul Muddathir, ya ayyuhal muddathir. To ta ukun kuma a wajen wasu malamai ita ce nun wal qalami wa ma yasturun, ita ce ta uku. Ya ayyuhal muzammil ita ce ta huɗu. Amma a wajen wasu malamai a'a, daga muddathir ya ayyuhal muzammil ita ce ta uku, ya ayyuhal nun wal qalami ita ce ta huɗu. Akan wannan kenan sai mu ce wannan sura ita ce sura ta uku ko ta huɗu a jerin saukar surori. Ta sauka bayan suratul Muddathir, sannan aka bayan ta kuma aka saukar da nun wal qalami wa ma yasturun. An gane. Kuma tana da ayoyi a wajen mutanen Madina, guraben ayoyinta guda 10 ne. A wajen mutanen Basra a guda 18 ne. A wajen mutanen Madina guda 18 ne. A wajen mutanen Basra 19. Amma a wajen sauran mutanen Kufa da Makka da Sham su ne guraren ayoyinta 20 ne. Ma'ana akwai su gurare guda biyu da aya ne ko ba aya ba ce ba. Tsarin ayoyinta mala, ma'ana mimin mimin alifin lamun, ko ƙarshen ayata ya ƙare da mimun Da lamun ko ya kare da alif. Tana da kalmomi 190, tana da harufa 839. Wannan sura sura ce makiya, amma abin da take tana tun da sura ce makiya tana magana abin da ya shafi imma akan abin shafi wato wahadaniya, ta Allah, da magana ar-risala, maganar manzanci, da kuma abin da ya shafi tashin alkiyama. Amma jigonta tana magana akan rayuwar manzon Allah, muka ce wani abu daga cikin ɓangaren rayuwar manzon Allah wajen ibadarsa da biyayyarsa ga Allah, da yadda yake kiyamun laili, da yadda yake karanta alkur'ani. Shi yasa tana magana ne ga baki ɗaya akan wani abu daga da ya shafi manzon Allah. Shi yasa ake kiranta suratul muzammil. Wato al-muzammil sifa ce daga cikin sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah kira shi da al-muzammil. Amma makasudin kuma haka shine bayani ko kuma sanarwa da cewa duk mutumin da zai fuskanci kira ga addinin Allah, duk mutumin da zai fuskanci wato al'amura na da'awa na to lalle yana kamata ya ƙarfafa alaƙarsa da Ubangiji. Domin lokacin da mutum ya tsaya akan kira ga addinin Allah, to zai gamu da ƙalubale masu ɗimbin yawa. To abin da zai iya sawa ya iya ɗaukar wannan ƙalubale shine idan yana Allah ne zai taimake shi. Saka dole ya samu alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Allah. Da kuma alaƙa mai ƙarfi tsakanin bawa ga Allah yana ga tsayawar bawa wajen biyayya ga Allah, wajen yin ibada. Ita kuma yawan ibada da karatun Alƙur'ani shi yake ina kawo tazkiyatun nafs, yana kawo tsarkin zuciya. Zuciya idan ta samu ƙarfi kuma ta samu tsarki, to shine bawa zai iya ɗaukar dukkanin wani nauye-nauye da zai fuskance shi na rayuwa. Sura da farko ta fara da kira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kira kuma wanda yake tausa, ya ayyuhal muzammil, ba ce ya Muhammadu ba, ba ce ya ayyuhal muzammil. Irin wannan kira da tausa kira ne wanda yake nuna jin kai da soyayya ga wanda ya kira. Domin Larabawa suna da wata ka'ida, idan za su kirawo, in wani al'amari ya faru ga wani mutum, ana so a kirawo shi, to kuma kiran da za a yi masa ana so a yi masa sannu-sannu, ana so a tausasa masa, ana so a girmama shi. To sai a bar ba za sai a bar kiran da sai a bar irin kiran da yake nuni akwai haɗa a ciki ko akwai jan kunne, sai a bar wannan. Don an tashi Larabawa a su da Larabci, sai a ce in za a kirawo shi, sai a kirawo shi da wata siffa wanda yake ɗamfara da ita, wata siffa wanda yake wani hali ne da yake shiga, sai a kira shi da wannan siffa. To Laraba suka yi wannan, to ana nufin kan cewa akwai tausasawa, akwai girmamawa tare da wannan ɗin. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan lokacin da ya tafi gurin Nana Khadija, abinda za mu bayani Allah ya yarda, ya zo yana lulluɓe kansa, yana lulluɓewa, Allah yana so ya kirawo shi, ba ce da shi ya kake da ba, ya kai a Muhammadu ko ya kai kaza, ya ce ya ayyuhal muzammil, ya wanda yake lulluɓa da mayafi, ya mai lulluɓa da mayafi.
Allahu Akbar.
Irin wannan usulubin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Ali bin Abi Talib. Lokacin da Ali bin Abi Talib suka samu saɓani da Nana Fatima, Allah kare da a gare ta. Ali bin Abi Talib sai ya fushi ya bar gida, sai ya je ya kwanta a masallaci. Labari zo manzon Allah, manzon Allah ya shiga gida, ce ina Ali, ya ce ya fita. To sai zo same shi a masallaci ya kwanta, jikinsa ya yi ƙasa. Sai ce kum ya Aba Turab, sai ce ya baban turbaya tashi. Shi ta masa Abu Turab, baban turbaya. Ma'ana sai ya kirawo shi da wata siffa wanda yake ya ɗamfari da ita. Ya ce ya Abu Turab, ya baban turbaya.
Ka gani? Shi ga ya baban turbaya. To shi to irin wannan ne Larabawa suna da wannan usulubi. Shi sa Allah ce ya ayyuhal muzammil, ma'ana ya kai wanda yake lulluɓa, akwai nau'i na tausasawa da girmamawa da jin kai gare shi. To a shi na ya ayo, to kuma da Allah ya kirawo shi da wannan suna, sai kuma ya umarce shi da ya tashi yayi ibada. Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila.
Allahu Akbar.
A tashi a qiyamul layli, a tashi a karanta alqur'ani, domin wani babban al'amari za ka tankara ya rasulullah, sai ka nemi taimako da wani da qiyamul layli, sai ka nemi taimako da yawan karanta alqur'ani. To sannan sura sai ta magana akan nauyi, wahayi da yake da nauyi, wahayi wanda Allah ya ɗora manzon Allah ya isar da shi ga al'umma yana da nauyi. Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, zance ne wanda yake da nauyi, kuma nauyin nan nasa ya haɗar da a san da ake sauko da manzon Allah yana da nauyi lokacin da mala'ika yake saukar masa. Domin ya zo a cikin hadisi, ina tafiya akan dabba aka saukar da wahayi, to ta dabban nan ba ta iya motsawa, tsayawa take yi saboda nauyin abin da ake saukan masa.
Allahu Akbar.
Allah kuma ya ba wa annabi ƙarfin da zai iya ɗaukar wannan nauyi, wanda da wani sa ne da ba zai iya ɗaukar wannan nauyi ba, domin mala'ika ne yake masa magana, mala'ika ne yake karanta masa abin da aka saukar masa. Kuma mala'ikan nan yana zuwa ne da sura ta mala'ika, ko da baya ganin sa, to amma zancen zance ne na sura ta mala'ika. Allah kuma yake bashi ƙarfin da zai iya amsar wannan sako, wanda kuma wani sa ne ba zai iya ba. Ko kuma ƙaunar su kuma ana kiransa ƙaunar saqila saboda nauyin da yake ciki na kayi ka bari, shine a takalifi shari'a, nauye-nauye na shari'a. Dan adam bai cika son yi bari yi bari, to shi kuma wahayi haka yake ɗaukawa, kayi ka bari. Abu wanda yake da wahala, azumi, zakka, sallah, haji, kaza kaza, kayi yana da nauyi. Abu kaza kada kai kaza, kada kai kaza, alhalin rai tana so, akwai nauyi. To shine qaulan thaqila. To Allah ya ce, Allah ya yi bayani akan wahayi da yana manzon Allah zai tashi yi saboda mutane, kuma aka umarce shi ya isar wa mutane da himma da ƙoƙari, kuma ya nemi taimako akan wannan aiki da aka ɗora masa wajen raya dare da yin ibada. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. To inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila, har zuwa ƙarshe. Sannan kuma aka umarci manzon Allah har ila yau da ya haƙuri akan dukkanin cuta da mushrikai suke yi masa, kuma ya ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau, ma'ana ya haƙuri haƙuri kyakkyawa yadda ba zai nemi ramuwa ba. Ya yi haƙuri, ya ta isar da saƙon Allah, duk abin da zai fuskanta na ƙalubale ya yi haƙuri har lokacin da Allah kuma zai hukuncinsa. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila wa dharni wal mukaththibina ulil na'amati wa mahilhum qalila. Sannan sura ta bayani akan Allah ya yi wa mushrikai alƙawarin azaba da kamu mai tsanani ranar alkiyama, a ranar da take rana ce mai tsanani, rana ce da babu rana mai tsanani irin ta, ranar alkiyama. Allah ya tsoratar da kafirai da irin abin da ya tanadi na azaba ga wanda yake ya ƙi bin abin da manzanni suka zo da shi, kuma ya faɗa musu ranar alkiyama nan fa in ta zo rana ce da hatta fa jariri wanda bai damu, wanda yake da ƙuruciya, shi kansa sai ya yi furfura, sai ya yi furfura. Yau mai ja'al wuldana shiba, suna da shi inna ladaina ankaran wa jahima. Allah ce muna da maruruwa, muna da kuma wutar jahim, wa ta'aman za ghussati wa azaban alima. Duk mun tanadi wannan ga wanda yake bai ba abin da muka aiko manzanni ba. Kuma yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila. Eh, duk girman dutse amma sai yayi laushi, ya zama kamar rairayi, ballantana kuma ɗan adam da yake da nama da tsoka. To dutse ma ga abin da yake zai zama a wannan rana. Ina Ina kuma ake magana ƙarfi na ɗan adam? Sannan sai magana kan matsayin su mushrikan Larabawa kan kiran da annabi yake musu. Tare ya zo musu da shiriya, ya zo musu da alheri, amma duk da haka suka fito na fito da shi, suka karyata shi, suka tsaya ma suna ƙoƙarin sai sun fice kiran da yake yi. Su ba za su yi imani ba, kuma ba za su bar wani ya yi imani ba. Sai Allah ya tsoratar da su shi duk fa wanda ya bi wannan hanyar ba mai bullewa ba ce, domin Fir'auna ya bi wannan hanyar ba ta bulle masa ba. To kuma ku yi hankali da wannan. Shine Allah ya kawo inna arsalna ilaykum rasula, mun aiko muku manzo shahidan alaikum, mai shaida gare ku, kama arsalna ila fir'auna rasula. Mai Fir'auna yayi? Fa asa fir'auna rasula, fa asa fir'auna rasula. Mun ƙyale shi, fa akhadnahu akhdan wabila. To kuma fa to a hukunta da wannan. Sannan ayar surar ta gama da bayanin yadda aka sassauta wa wancan umarni na farko da aka ba wa manzon Allah wajen tsayawa kiyamun laili ɗin nan, sai aka sassauta hukuncin kiyamun laili ga manzon Allah da kuma mu'minai na farko, cewa kiyamun laili yanzu ya tashi daga matsayin wajibi ya koma a matsayin mustahabi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Kan zuwa wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan. Aka sassauta kiyamun laili daga wajabci zuwa mustahabbanci. Duk da malamai suna tattaunawa akan janibin ɓangaren manzon Allah. Akwai malamai da suka kai cewa ita kiyamun laili wajibi ce ga manzon.